إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana masu daraja da muka haɗu a wannan masallaci, Masjidu Sa'ad ibn Abi Waqqas, a kuma farfajiyar wannan makaranta, Madrasatu Babil Islam, a nan birnin Minna, jihar Nejan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaisuwa ta girmamawa gare ku gaba ɗaya, iyaye da shugabanni da manya-manyan malamai da ‘yan uwana mahalarta wannan ƙauna da Allah ya sanya a tsakaninmu saboda imani, Allah ya ƙara ƙarfafa mana ita. Wannan zumunci da ke tsakaninmu wanda muka ƙulla shi a bisa ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar mana da ganin amfaninsa har zuwa bayan mutuwa. Na gode abokina kuma ƙanina Sheikh Abdallah Arab da ya gayyato ni, bai bani topic ɗin da zan yi magana a kai ba. Don haka ina da hurriya mutlaka da zan zaɓi abin da na ga dama in faɗa. Me zan faɗa? Yau 31 ga watan 12 na shekara ta 2022 miladiyya, a kwanan watan Musulunci, yau ne 7 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1444 kenan bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya sani irin wannan rana duniya tana ɗaukar ɗumi a ganin cewa ita ce rana da za a yi bankwana da shekarar da ta shuɗe ta shekarar miladiyya. A yau ne take ƙarewa, gobe kuma ake fara sabon zubi na shekara ta miladiyya da za ta zama 1 ga watan 1 ta shekara ta 2023. Yana daga cikin wannan munasaba da ta dace, ɗazun nan wani bawan Allah ɗalibin ilimi ne ya kira ni, malami ne a wani gari daga jihar Filato, yake nema mu ɗan tattauna don ya ƙara fahimtar waɗansu abubuwa akan matsalolin da suke da alaƙa da bikin New Year da kuma bikin Kirsimeti, da yadda ya kamata musulmi ya fuskance su a matsayinsa na musulmi da kuma al'umman musulmi a duniya gaba ɗaya, me ya kamata su yi ko kar su yi sakamakon waɗannan bukukuwa da su riga sun cakuɗu da musulmi har ya zama musulmi ba sa iya gane menene haƙiƙanin matsayar musulunci akan waɗansu abubuwa. Kwana 6 da suka wuce aka yi bikin Kirsimeti ranar 25 ga wata. Musulmi da yawa suna tambaya akan me ya kamata musulmi ya yi idan yana tare da ‘yan uwa na jini ko abokan aiki ko abokan kasuwanci ko na hulɗa ko makaranta, mabiya addinin Kirista da su za su yi bikin Kirsimeti. Me ya kamata musulmi ya yi a irin wannan ranar, kuma menene abin da bai kamata ya yi ba?
Shin musulmi zai iya ba su wani abu na kyauta domin taya su murna? Shin musulmi zai iya karɓar kyauta idan su sun bashi saboda suna murnar wannan ranar? Idan aka zo sati guda bayan ranar Kirsimeti, shine ranar New Year. Shi zai faɗo gobe kenan. Wurare da yawa a duniya har su riga sun shiga goben, an fara bukukuwa. Wanda yake bibiyar manya-manyan tashoshi na duniya, kamar ɗazu tun da safe nake ganin CNN take cewa tana bikin an shiga 2023, saboda birnin Sydney na ƙasar Australia ita ce babbar ƙasar da take gaba da dukkan duniya a wajen lokaci. Don haka ita gobe ya riga ya yi, har an fara bikin. Don haka wakilanta a can suka fara celebration, saboda can yau ɗin nan gobe ne a can. Don haka sai nake cewa wannan abun yadda yake ta tafiya, musulmi yana da buƙatar ƙarin wayewa akan matsayarsa akan maganar kwanan wata na Gregorian calendar da kuma bikin da ake yi a ranar farko ɗin. Shi menene matsayar musulunci akan wannan? Kuma menene inda ya halatta da bai halatta ba ga musulmi idan irin wannan munasaba ta zo da za ka taya wani, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, Happy New Year? Sannan kai kuma me ya kamata ka amsa idan ya ce maka? Waɗannan ina tsammani matsaloli ne da duka sun dace da daidai lokacin muhadarar tamu, don haka abin da za mu tattauna kenan. Shekara 440 daidai da suka wuce, wato shekarar 1582 exactly, shine shekarar da Papa Roma Gregory na 13 a birnin Rome ya ƙarrara, ya sa dokar yin amfani da sabon kalanda saboda mabiya addinin Kirista a wancan lokacin waɗanda suke biyayya ga Roman Catholic. Wannan kalanda an fara aikinta tun shekarar 1577. Aka fara tunanin haka, aka gama tsara ta, ta dace da waɗansu muhimman bukukuwa na Kiristoci, musamman bikin Kirsimeti da kuma bikin Easter. Wannan a tsakiyar shekara, wannan kuma a ƙarshe, ko wannan a farko-farkon ƙarshen zango na farko na shekarar a watan Afrilu, wannan kuma a ƙarshen shekara. Saboda da duniya tasu a lokacin suna amfani da kalanda ne na ancient Roman civilization wanda ake ce mishi Julian calendar. Amma sai ya ga yana so ya samar da kalandan da za ta dace da bukukuwan addinin Kirista a matsayinsa na shugaban coci a duniya. Don haka sai ya sa waɗansu ƙwararru akan harkar ƙidaya da lissafi da ƙwararru akan harkar sanin juyawar kwanaki da wata da kuma waɗansu malamai daga cikin fada-fada na Kirista waɗanda su kuma suka san abubuwan da za a iya ɗora musu kwanan wata nawa zai dace, sai ce su shirya masa kalandan da daga yanzu zai zama shine zai zama of general application wa Kiristoci a duniya. Don haka a wannan shekarar, precisely ranar 14 ga watan Fabrairu na shekarar ta 1582, sai aka yi adopting ɗin wannan a matsayin official calendar wa Kiristocin duniya. Duk wanda yake binciken tarihi zai tabbatar da wannan, wanda ma baya yana iya leƙawa ya gani.
Sai aka fara karɓarsa a waɗansu daga cikin ƙasashe waɗanda cocin Vatican take da wakilci, manya-manyan ƙasashen Turai da sauran yankuna na duniya. Aka fara aiki da wannan kalanda. Wannan kalanda ta ci gaba har ta kai lokacin da manya-manyan ƙasashen Turawa da suke zuwa ƙasashe na Afirka da waɗansu yankuna na ƙasashen Musulmi domin colonization, mulkin mallaka, da suka shigo da shi, duk ƙasar da suka kafa gwamnati suke musu mulkin mallaka, sai su cire kalandar da suke amfani da ita a ƙasar, sawa'un ta al'ada ce ko ta addini, sai su sanya musu wannan kalanda, tunda suke da gwamnati, don haka suke da tsarin kalandan da za a riƙa amfani da ita. Idan ba ku manta ba, ƙasashenmu da yawa na Afirka sun samu 'yanci ne a shekara ta 1960. Da yawa daga cikinmu, Najeriya da makwabtanta da yawa, a wannan shekara aka yi ta samun 'yancin kai. To a wannan lokacin gwamnatoci da yawa, tunda sun daɗe sun saba da a cikin shekarun da suka yi ana mulkin mallaka, wanda ya kai kusan shekara 100 ana wannan mulkin mallaka, sai suka ga sun saba da shi. Kuma ɗaya daga cikin dokokin da aka amince da shi kafin a baku 'yancin kai shine za ku yi amfani da wannan kalanda a matsayin tsarinku. Shi yasa duk duniya wannan kalanda da su a ƙasarsu ya fara dai daga babban cocinsu na Roman Katolika, daga baya gwamnatocinsu suka karɓa, to su ma sai suka shigo da shi. Saboda duk wanda ya san lokacin da aka yi mulkin mallaka ko ya karanta tarihin, ya san an zo da mulkin mallaka ne da manufofi guda uku. Manufa ta farko ita ce manufa ta siyasa. Manufa ta biyu ita ce manufa ta tattalin arziki. Manufa ta uku ita ce manufa ta addini. Duk wata manufa tana ƙarƙashin wannan ne. Manufa ta siyasa ita ce a yi mulki da za a faɗaɗa ƙarfin ƙasashe da suke ‘yan ƙanana, amma saboda sun samu ci gaba na duniya sai su yi amfani da abin da suka ƙera na makamai wanda ƙasashe da yawa ba su waye sun san su ba. Lokacin da suka zo shigo ƙasashe irin namu a nan, kamar shigowansu arewacin Najeriya 1900, sun yi ta yin yaƙi ta inda suka fara ɓullowa ta Kano, suka wuce har suka isa Sokoto. 1902 aka yi yaƙin nan da duka ba za ku manta ba, wanda da shi ne aka rusa daular Usmaniya ta ƙarshe, wanda aka yi yaƙi tsakanin rundunar sarkin musulmi na lokacin Sidi Attahiru a Kwatarkwashi, wanda daga wannan lokacin ne aka samu damar kafa tushen mulkin mallaka a arewacin Najeriya. Su suna amfani da bindiga, su kuma rundunar, wato su waɗannan musulmi suna yaƙi da takobi da mashi da kibiya. Don haka su ba su ma san bindiga ba, sai su ga daga nesa an yi haka an harbe ka. Su kuma za su zo ne sai an zo gaba da gaba, da haka aka yi ta kashe su don ba su san bindiga ba. So da wannan ne aka kawo ta da ƙarfi, sai aka samu aka faɗaɗa. Mu nan Najeriya da yake ƙasar Ingila ita ce ta mana mulkin mallaka, duk ƙasar da aka mata mulkin mallaka sai a faɗaɗa ta ƙarƙashin tsarin Commonwealth, wanda ya zama duka wanda duk ke sarauta a Ingila, to wannan ƙasar ta zama extension ne na political power ɗin ƙasar Ingila. Wannan shi yasa ƙasar Ingila, duk da cewa 'yar ƙaramar ƙasa ce da bata wuce girman wata jihar ba a Najeriya, amma ya zama faɗinta ya haɗa ƙasashe da yawa, kusan babu inda wata ƙasa da take da mulkin mulukiya da take da faɗin ƙarfin faɗa a ji a duniya Kamar Birtaniya, kamar Ingila. To saboda haka sai ya zama manufar manufa ce ta siyasa da faɗaɗa ƙarfin mulki da faɗa aji. Ƙasashe da yawa su ma sun yi irin wannan, tunda ba ƙasar Ingila ba ce kawai, ƙasar Faransa, ƙasar Portugal da sauran makwabtanta daga cikin ƙasashen Turawa. Sannan akwai kuma manufa na tattalin arziki, shine duk ƙasar da aka je za a tatse ta. Da daga farko bayi ake kwasa sai a kai su can, su za su je su yi noma a samu arzikin da za a riƙe ƙasar a can. Galibinsu su suke noma a gonakin taba, galibinsu suke noma a gonakin abinci wanda za su ci, galibinsu suke musu kiwo. Har aka zo aka waye kuma aka fara gano akwai ma'adinai, musamman a ƙasashen da ake ganin su talakawa ne, amma su suka fi kowa a duniya kuma arzikin ma'adinai. Wannan dalilin yasa ƙasashe da yawa da asalinsu ma Turawa sun sa musu cibiyar zinari, kamar Ghana da sauransu, aka rinka tatsan wannan zinarin da sauransu ana kaiwa can, sai zama arzikin na can. In aka ci ɗan sauran siɗin da ya rage kuma sai a kawo nan Afirka. To kaga manufa ce ta tattalin arziki. Duk wanda ya karanta tarihi ya san wannan, cewa ƙasashen Turawa da naman jikinmu suka yi arziki, kuma har yau ba su gushe ba, da naman jikinmu suke cin arziki. Sannan sai manufa ta uku ita ce ta addini. Idan aka zo turo sojoji ko jami'ai na mulki a matsayin 'yan siyasa da za su yi jagoranci, sai a haɗa su kuma da waɗansu daga cikin malaman coci, sai zama manufar guda biyu ce. Saboda rantsuwar duk wani mai sarauta a Ingila shine zai yi rantsuwa ne akan zai kare martabar coci. Duk wanda ya bibiyi bayan mutuwar Queen Elizabeth a yanzu da rantsuwar da ɗanta King Charles ya yi, zai ji akwai maganar kiyaye martabar coci da kuma shi wakili ne na addinin Kirista. Wannan kowa ya sani. Saboda haka da suka zo sai su turo hadda malaman da za su rinka karantar da addinin Kirista. Don haka sai suka zama a lokaci ɗaya suna mulkin mallaka, suna tatsar arziki, kuma a lokaci ɗaya suna matsayin masu bishara. Da haka ne addinin Kirista ya shigo ya samu karɓuwa mai ƙarfi a kudancin Najeriya, saboda lokacin ba su da addini galibi. Mu kuma a nan galibin addininsu a lokacin traditionalist ne. Mu kuma a nan da yake dama akwai addini, shi yasa sai bai samu karɓuwa ba maganar kafa addinin Kirista. Sai dai waɗanda ba su da addini daga cikinmu, to su kan duka su riga sun shiga addinin Kirista. Amma duk wanda yake addinin Musulunci haka ya tsaya akan addininsa, wanda yana daga cikin abin da ya sa ita Ingila ta fahimci cewa dole irin tsarin mulkin da za ta mana zai bambanta da irin tsarin mulkin da ta yi a wasu wuri. Shi yasa ta rinka yin indirect rule, ta yadda sarkin ku shi kuke gani akan kujera, to shi sai a mulke shi, shi ya mulke ku. Amma in su suka zauna, mutum sai dai a kashe shi, ba zai dai bi bature ba. Wannan duka na baku mukaddima ne domin a gane shimfiɗar yadda Gregorian calendar ya fara samuwa. Don haka Gregorian calendar da kake ji ɗin nan suna ne na wani paparoma, sunansa Gregory. Don haka wannan kalandar da muke amfani da ita a yanzu daga coci ne asalin tushenta, kuma an yi ta ne saboda addinin Kirista. Duk wanda yake da sani akan wannan ko zai yi bincike zai tabbatar da haka. Amma kuma da suka zo sai ba su canza tsarin kwanan watan, kawai suka ɗan yi canje-canje saboda bukatunsu su shiga, amma ba su canza sunayen watannin ba, ba su canza sunayen kwanakin rana na sati ba. Wayannan tun da daga wancan Julian calendar haka suke har yanzu. Kuma dukkansu, saboda ita ma ai lokacin kamar har yanzu cibiyar Kirista a duniya tana Vatican, kuma tana birnin Rome ne a ƙasar Italy. Kowa ya san wannan ko? To shi ma tunda abinda suka gada ne na civilization ɗinsu na Roman Empire tun da, tun kafin zuwan Annabi Isa ɗan Maryam, Don haka dama akwai wannan, sai suka ɗora a kai, sai dai kawai su canza domin yanzu addini ya zo, sai su sarƙafa addini a ciki. Amma sunayen da kwanakin watan galibi ba su canza ba. Waɗannan sunaye na watanni guda 12 dukkansu galibi sunayen gumaka ne waɗanda suke bauta musu tun kafin addini ya zo, tun kafin zuwan Annabi Isa kenan. So da Roman civilization ai masu bautan gunki ne. Shi yasa tun daga farko Januarius zuwa Februarius zuwa Martius, wannan dukansu sunayen gumaka ne. Waɗansu daga cikinsu ne 'yan ƙanana, November da December, su ne waɗanda sunayen kawai a ce 12, 11, kamar yadda a Musulunci muke da ranaku kowa da za a ɗora mishi sunan adadi. Amma sunaye ne na gumaka. Januarius sunan wani gunki ne da suke ce masa God of Gates, wanda shine gunkin da idan za ka fara wani abu sai ka nemi sa'a a wurin shi kafin a shiga abu, ko in an gama za a fita sai a nemi sa'a a wurinsa. Februarius sunan wani gunki ne shi ma, wanda shi kuma ake amfani da shi domin neman sa'a. God of purification. In ka yi abu sun lalace maka, kana nema a tsarkake ka, ka dawo daidai, to sai ka je wurinsa, ka je ka bauta, ka masa sujada, ka yi yanke-yanke, ka yi wane ne, sai ka samu sa'a. Martius shine god of war. Idan za a yi yaƙi wurinsa ake zuwa a je a ga cewa za a nemi sa'a ta yadda za a ci nasara. Da haka ne aka kafa daular Rumawa har ta yi ƙarfi ta hanyar wannan gunkin. To shine sunansa March zuwa Afrilu zuwa Agusta zuwa Satumba zuwa wane ne har zuwa Disamba. Dukansu kun ji yadda tushen waɗannan sunaye suke. Sannan sunayen ranakun ma tun daga Monday, Tuesday, Wednesday, dukansu sunaye ne na abubuwan bautansu, waɗanda suke bautan rana, waɗanda suke bautan wata, moon kenan, shine Monday ɗin ai. Allah ya gata malam. Sunday masu bautan sun kenan. Saboda haka dukansu haka sai aka haɗu aka ce to ku yaya naku, mu ma dole a bamu namu. Sai aka ce to 'yan bautan rana an baku ranar Lahadi, 'yan bautan wata an baku ranar Litinin, 'yan bautan duk ya aka rarraba su ne guda bakwai ɗin nan. Sannan sauran kuma suka samu daga cikin sunayen wata saboda gumakan da yawa ai. Wannan shine tushen Gregorian calendar. Jama'a an fahimta? To mu bar wannan mu dawo gida. Menene tushen namu tsarin mu kuma a Musulunci? Zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani haske ne wa duniya da ya zo a wani lokaci da Larabawa suke cikin duhun jahilci da basa da komai. In na ce basa da komai, basa da komai, basa da political system, basa da economic system, basa da social system, ballantana kuma religious system. Ba su da komi, ba wani abu da zaka ce tsari ne na musamman da ake bi. Social system, al'aulawiyyatu lil aqwa. Economic system, jari hujja, in kana da shi da kai ake yi, in baka da shi ka kwata da ƙarfi, in ba za ka iya baka hakura. Haka ne zamanin jahiliya. Ana nan sai Allah ya tayar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ɗora masa ya ceci duniya daga dukkan ɓangare, ya kawo sabon tsari irin nasa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai. Don haka in ya zo ba zai ɗora mutane akan addini kaɗai ba ne, a'a, zai ɗara social system ya kawo irin na wanda Allah yake so sabo. Shi yasa tsarin aure nasa daban, tsarin maƙwabtaka, tsarin zamantakewa, tsarin wurin mu'amala da mutane a halin tafiya, tsarin mutane a cikin gida family, tsarin mutane a community, tsarin mutane a ƙasa, tsarin mutane a duniya. Manzon Allah sallama sai zo da nasa. Ina fara faɗan wannan za ku yi tuno ayoyi, za ku yi tuno hadisai akan ya ake zama da family, ya ake zama da ƴan uwa, ya ake duk wannan kun sani. Manzon Allah ne zo da shi, da Laraba ba sa da wannan.
Sannan abu na biyu shine tsarin economic system, ya za a yi a gina mutane a tattalin arziki. Manzon Allah sai zo da nasa sabon tsari. Da duniya abin da aka san da ita shine ƙarfinka, kuɗi zalla shi ke jawo kuɗi. Sai Allah ya soke wannan. Kuɗi ya jawo kuɗi, a'a, kuɗi ya jawo kaya ko ya jawo aiki dai, sai aka soke riba. So da idan kuɗi ne kaɗai zai jawo kuɗi, to zai zama abin da Allah ya hana kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, sai zama me shi ne kaɗai zai ci gaba da zama. In ina da kuɗi yanzu, to duk wanda yake son kuɗi na sai in ce ba sai na yi kasuwa ba, ba sai na yi noma ba, ba sai na yi sana'a ba, wanda ke son kuɗi ya zo ya karɓi kuɗi daga baya kamun kuɗi. Don haka ka isa ka gama yin duk abin da kake so in kana da kuɗi, daga nan da ka samu kuɗi ka gama. Manzon Allah sallallahu sai soke wannan, sai zama tsarin economic system ɗin musulunci an soke kuɗi ya zama shine asalin arziki. A'a, kuɗi kuɗi ne, arziki kuma daban. Dukiya an fi so a rinka juya, sai zama in kuɗi kake so, to wannan kuɗin ka narka shi a cikin services, ka narka shi a cikin commodities, ka narka shi a cikin business, sai ya dawo da kuɗi, amma ba shi kuɗin ya jawo kuɗi ba. So dan ana haka za a yi ta kashe talaka, na sama kuma ya ta hawa sama. Shine tsantsan capitalism. Musulunci ne zo da wannan tsarin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da sabon tsari akan political system. Da Larabawa ba san akwai shugaba ba, ba san akwai sarki ba, kowace kabila tana zaman kanta ne kawai. Waye shugaban kabilan? Shi ma shugaban kabilan in bai maka bauta ka soke shi, sai a naɗa wanka. Haka suke zaman su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya haɗa su gaba ɗaya ta yadda a gari ɗaya zai zama akwai shugaba ɗaya. Da ba haka ba ne, kowa suna zaman kansu ne a gari ɗaya. Shi yasa zaka iya samu za a yi yaƙi na shekara 100 ana yaƙi ba a gama ba. Kai ma an haife ka ka gaji yaƙin. In an tambaye ka me yasa aka fara yaƙin, kai ma baka sani ba. Amma tun da lokacin da aka haife ka, babanka in ya zo mutuwa sai ce wane kakanmu ɗaya amma abokin gabana ne, duk inda ka gan shi ka kashe shi, shi ya kashe wana. Sai ce to, sai riƙe wannan, yana jiran ran da zai kashe wancan ma an gaya wa ɗansa haka. Shi yasa sai su ta yaƙi da juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zai wa allafa baina qulubihim, law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Sai haɗa su akan tsarin political system ɗaya, shugaba ɗaya. To ballantana kuma tsarin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zo da tsarin addini guda ɗaya, komi ɗaya, ubangiji ɗaya, manzon Allah ɗaya, alƙibla ɗaya, irin tsarin ibada iri ɗaya, kuma a je a haɗu a wuri ɗaya, komi ɗaya. Da ba haka ake ba ko kaɗan. Shi yasa suka yi ta jin mamaki, a ja'alal alihata ilahan wahida, a mai da ubangiji yanda suke da yawan ne ya zama ɗaya. Su wanne na cikin abin da ke ba su mamaki, don duniya bata saba da komi ɗaya ba. Daga uku ne ya yi sama. Mafi kusa su ne Kiristoci, su ne wanda suka ɗauki nasu nawa? Uku. Trinity kenan. Daga nan sai wanda ya sama da haka. Amma a ce komi ɗaya, wannan sai musulunci ne kaɗai a duniya. Shine addinin wato alwahdaniyya. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga zuwansa sai ya zo da wani irin tsari wanda ya haɗa komi, kuma sai rinka nuna cewa shi fa in za ka yi addininsa to ka yi nasa daban, kar ka rinka haɗawa da na wani. Shi yasa a komi za ka ji ya ce khaliful yahuda wan nasara, khaliful majus. Za ka ji ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake so ya koyi da waɗansu ya bi su, mu ba ma buƙata, mu ba ma buƙata, kowa suna da nasu. Lakum dinukum waliya din. Ina fata ana fahimta. Duk wanda bai fahimci wannan ba, bai fahimci asalin manufar zuwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallama ya zo da nasa ya ishe shi, kuma cikakke ne wanda tsarinsa bai bukatan a karɓo daga wani wuri a ƙara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son istiqlal na addini da kuma hurriya ta addini wanda ba sai ka haɗa da na wani ba. Kowa yayi nasa, ba a hana wani yayi nasa ba. La ikraha fid din. Kuma ba a ce kowa dole ya shigo namu ba, amma namu mu kadai za mu yi, kuma ba za mu haɗa da na wani ba. Sahabbai da suka fahimci haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai suka ga ya kamata a ce Su gina akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su, ya zama suna da tsarin kalanda na musulunci daban. Da ba sa amfani da tsarin kowane kalanda, saboda sun san Annabi ya koya musu cewa ba za su karɓi aron waɗansu ba, amma su kuma ba su samar da nasu ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu cewa a komi su samar da nasu, shi yasa ba su taɓa amfani da wani tsarin kalanda da ba nasu ba, haka kawai suke zaman su. Kalandan da za a jingina shi a ce shekara kaza yau kaza ga watan kaza shekara kaza babu shi. Ana dai amfani da cewa yau an shiga wata kaza, gobe kwanan wata kaza, gobe Ramadan, jibi, amma a jingina shi ga wani lokaci, wani event a baya babu shi. Sai bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin Abubakar sai zama an shagaltar da zamaninsa da yaƙuƙuwan wanda suka yi ta ridda, kuma shekara 3 kawai yayi, don haka bai samu lokaci da za a tabbatar da tsarin siyasa mai kyau na gwamnati ba. Sai da ya rasu, Umar ɗan Khattab da ya zo shi ya samu cikakke dama, don shi shekara 10 yayi, kuma lokacin musulunci an haɗu a duniya, kuma ana ta faɗaɗa wato abin nan daular musulunci. Mu musulunci ya yi ƙarfi, ana jin sunansa a duk duniya. Sai zama daga mutane daga ƙasashe da yawa ma waɗanda suke cikin fama ko rikicin siyasa ko talauci ko halin tattalin arziki zai sa suna ta migrating, suna dawowa birnin musulunci. In sun zo su ga tsarin ya musu kyau, sai su musulunta da kansu ba tare da an neme su ba. To sai zama musulunci yanzu ya yi ƙarfin da mutane suna ta shiga addinin musulunci ko ba a yi yaƙi ba. Sai Umar ya ce ya kamata lokaci ya yi da za mu samar da kalanda. Abin da ya jawo haka shine Sa'id ibn al-Musayyab rahmatullahi alai, kamar yadda al-Imam al-Hakim ya ruwaito kuma ya inganta, yake cewa Abu Musa al-Ash'ari yana matsayin gwamna daga cikin gwamnonin zamanin Umar. Sai tura masa da takarda, ya ce kana turo mun da takardu na correspondence ɗin gwamnati amma baka sa kwanan wata. Ya kamata a ce zama muna da kwanan wata fa. Da ya turo masa ya ga wannan, sai ce wannan magana ce fa mai muhimmanci, duk takardunka ba dating, ya kamata ya zama akwai tsarin gwamnati a ɗora ta akan wata kalanda ta musamman. In an ce 12 ga watan Ramadan, to shekara nawa? Mu jingina ta ga wani abu, sai a ce yanzu shekara kaza kenan. Sai ya kira mitin na majalisar koli ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce musu ku ban shawara, wannan magana ta Abu Musa ya ko ganta? Suka ce duk sun yarda a samar da kalanda. To sai aka fara tattaunawa. Wannan ya ɗaga hannu ya ce shi yana gani a ɗora shi daga ranar da Allah ya tayar da manzan Allah sallama a matsayin annabi, shekara ta ɗaya kenan daga bi'isa. Lokacin annabi sallama yana shekara 40, sai a yi backdating ɗinsa shekara 13 kafin hijira. Na ji naka. Wannan ya ce a sa shi daga ran da annabi sallama ya bar Makka. Wannan ya ce a sa shi daga ran da annabi sallama ya bar duniya. Aka sa sabon zubi, aka yi ta yi. Sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an sai ce a ni a gani na a sa daga ranar da annabi sallama ya taka kafarsa a Madina ya yi hijira. Ya ce nan ne inda aka fara buɗe ƙofar ɗaukakan musulunci. Ya ce in kun ce Musa, saboda ka san abu ne da za a yi ta debating ai, in kun ce Musa daga ran da aka ɗaga annabi sassan aka tada shi annabi, ai wahala yayi ta sha. In aka zo za mu yi ta tuna da wannan wahalar ne, lokacin musuluncin bai yi ƙarfi ba, ai wahala aka sha, bai kamata mu rinka tuna lokacin wahala ba. In kun tuna lokacin da annabi sallama ya fita, ya fita ya ce baya jin daɗin fitan. In kun tuna lokacin da annabi sallama ya rasu, wannan ai babban abun bakin ciki ne, ai daga nan ne duniya ta yi duhu. Ya kamata mu fara daga lokacin ɗaukakar mu na musulunci. Duk wanda ya tambaya zai ji cewa daga ranar ne izzatul islam ta fara, shine ranar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo garin Madina a matsayin yayi hijira. Sai ce don haka mu fara daga nan. Sai aka ce kai, wannan shawara ta fi kowace kyau. Sai aka ƙirga, sai aka tuno annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ya bar Makka ranar 17 Ranar 27 ga watan Safar. Don haka ya yi tafiyan sati 2 ne a hanya. Ranar da ya shigo Madina, sai aka ce a fara kirgawa daga ranar. Wace shekara ne? Sai a ce shekara ta 1 lokacin. Duk da cewa shekara ta 13 kenan ai da zamansa annabi, sai a ce to a ƙirga lokacin ya zama shine shekara ta 1. Ina fata an fahimta. Sai zama duk events yanzu mu ɗauko takardunmu na baya duka, sai a yi backdating ɗinsu. Wannan abun ya faru a Ramadana ta lokaci kaza, sai ka ce to shekara ta kaza kenan bayan hijira, shekara har zuwa yau, sai aka ci gaba aka ɗora. Kuma haka zai zauna ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Yanzu don Allah kana da abun da yake nuna maka ɗaukakan musulunci sama da wannan? Ana tuna maka da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji alamar ɗaukakan musulunci, wanda tun daga ranar musulunci ya fara ɗaukaka, kuma ba zai taɓa rushewa ba har duniya ta ƙare. Kuma daga lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shugaba, ba kawai na Madina ba, na duniya gaba ɗaya. Lokacin da yake Makka yana cikin ƙasƙanci ne, amma yana zuwa Madina, mutanen nan dukansu suka sallama masa, suka ce kai ne shugaba, kai ne sarki, kai ne liman, kai ne alƙali, kai ne komi, kai ne mai faɗa aji. Wannan shine ɗaukaka. Don haka daga nan ne aka fara ƙirgen wato tarihi na kalandar musulunci ta hijira. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa wannan event ɗin na batun hijira zai nuna maka cewa kamar wani abu ne da Allah dama ya nufi wani babban alkhairi ga al'umman musulmi. Shi yasa shirye-shiryen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi tun daga farko kafin hijiran nan, da abubuwan da suka faru da shi akan hanya, duka za su nuna maka cewa wannan wani babban al'amari ne a wurin Allah. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki yayi, yana Makka, sai mafarki sai ya ga ya gan shi wai ya bar nan garin, ya koma wani gari mai bishiyoyi, amma ba a gaya masa sunan garin ba, kuma bai ga yanayin garin da zai iya ganewa ba. Da ya tashi sai ya tabbatar da cewa mafarkinsa gaskiya ne, ya tabbatar sai ya bar garin nan. Dama tun ranar da Allah ya naɗa shi annabi, tun a ranar Waraka Ibnu Naufal ya gaya masa cewa lallai za a kore ka a nan garin, to ashe lokaci yayi. Shi can ya tafi, sai bayan shekara 13 da wannan abin kawai sai mafarkin nan. Sai ga gashi nan ya bar garin da ya tattara nasa da nasa da jama'arsa, ya zo ya shiga wani gari mai dabinai. Sai na ta ƙoƙarin ya gano, sai ce ina tsammani Yamama ne. Al-Yamama wani gari ne da in ka fita daga Makka ɗin za ka yi tafiya, za ka je ƙasashen Sham, to tana nan a tsakiya. Shine garin da Sumama ibn Uthal yake mulki. To sai ce ina gani da yake gari ne shi ma mai arziki mai dabinai, sai ce ina ji can ne. Ya ce kawai daga baya sai na ga ashe Madina ne. Shi ma bai taɓa tsammani Madina ba ne. So da Madina a lokacin wuri ne da yake da ci baya ta ko ta ina. Amma Allah ya ga zuciyar mutanen wannan garin, Allah yana so ya musu tukuici, sai ya turo musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk garin da aka ba su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san sun cancanci babban tukuici ne. Kuma tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Makka ya koma garin, sai zama citizenship ɗinsa kwata-kwata ya koma na ɗan ƙasar Madina. In ya zo Makka ƙasar yake yi wallahi. Ya bar Makka kwata-kwata. Duk lokacin da ya zo Makka baya jin cewa nan ƙasarsa ce, sai dai ya zo a matsayin bako ya fita. Saboda Allah ya sa ya koma Madina kwata-kwata. Ba garinsu ba ne, ba mahaifarsa ba ce, amma saboda dalilin addini da girman da aƙida yake da ita, ya sa Allah ya ce ya bar wannan garin. Lokacin da ya zo fita, wani daga cikin sahabbai, Thabit ibn Dhahhak, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya hau kan dutse ya waiwaya ya kalli Makka, yana missing ɗin wannan garin. Ya ce ikon Allah, yau ni kuma zan bar garina. Ya ce anti ahabbul biladi ilai, Wallahi har yanzu na fi son ki Makka akan ko ina a duniya, saboda bai san ko ina ba sai nan. A nan ya tashi, a nan iyayensa suka tashi, komi da komi, kuma nan ne kakansa Annabi Ibrahim ya gina, kuma ya addu'a cewa Allah ya kawo mutane. Shi yanzu addu'ar da Annabi Ibrahim din ya yi a tayar da mutum, gashi an tayar, kuma Allah ya ce bar garin. Ai kaga ba zai so ba, lokacin bai sanya Madina za ta zamo ba. Sai ce amma tun da an kore ni a garin nan, dole in bar garin nan. Su kuma Madina ba ɗan ƙasa ba ne, ba komi ba ne, amma wallahi suka ce muna maraba da kai. Kuma Albara Ibnu Azib ya ce ban taɓa ganin farin ciki a duniya a garin Madina da celebration kamar ranar da manzan Allah sallallahu ya shigo musu gari ba. Duk gari ya ɗauka, yara, mata, kowa kawai farin ciki. To mutanen da suka yi wannan kara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar garinsa, ya bar mahaifarsa, ya dawo, kuma ya zo suka miƙa masa komi, suka ce kowane system yana hannunka sai abin da ka ce. Ai wannan ɗaukaka ce da ya kamata a ce a cikin zuciyar mutum musulmi da kwakwalwarsa ba zai taɓa mantawa da ita ba. Shi yasa event kenan mafi muhimmanci a tarihin musulunci gaba ɗaya da ba a taɓa yin irinsa ba a zamanin kowane annabi. Kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi wani event mafi girma kamar hijira da zuwa Madina ba. Wannan shi yasa aka kafa tarihin musulunci ya zama yana tafiya akan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka alama ce ta imani a wurinka ya zama kana alfahari da wannan kwanan watan, ya zama kana alfahari da wannan kalandar. Alama ce ta imani ya zama kana ganin girma ne da ɗaukaka, ka rinka bayyana ta akan duk wani abu naka, ka rinka jingina shi akan wannan kalanda ta musulunci. To ita wannan duniya da kuka ganta, duniya ce ta samun dama. Duk wanda ya samu dama fa da shi za a yi. Shi yasa Kiristoci da suka samu dama ta hanyar imperialism, colonialism da wacece ɗinsu da suka yi, sai suka kafa wannan, saboda shi kuma ɗaukakar su ne ai na sunan addininsu. Haka su ma dole su yi alfahari da shi. Yanzu don Allah, kai musulmi ka yi alfahari da wannan? In dai ka fahimci wannan tarihin sosai, ko don zamansa kishiyar na addinin musulunci, ai ba zai zama kawai abin alfahari. Kwana ne ba kawai a ce kaza ga watan kaza, amma wani ana fara wannan magana zai ce wannan fanatic ne, wannan yana da tsanani, wannan me a ciki? Idan aka zo ranar 25 ga watan Disamba ana bikin Kirsimati. Wannan bikin Kirsimati ɗin, waɗanda ba su yadda da bidi'a a cikin Kiristanci ba sun ce ƙarya ne, bidi'a ne. Sun ce haka ne kawai wasu ƙatti suka zauna, sai aka ce to tunda yanzu an ƙirƙiro da wannan, wata rana ne za mu sa? Na ga muku a 1582 ko, sai suka ce wata rana ne za mu sa na Kirsimati? Sai aka ce to ba za mu iya ganewa ba exactly, amma bari kawai mu duba. Sai a fara ƙirge, sai a ce ai Annabi Isa ɗan Maryama ya kamata a ce yanzu ya kai kamar shekara kaza ne da mutuwa. Kuna fahimta ko? Sai aka yi kiyasin shekarun, sai aka ce to ranar yaushe za mu sa? Sai aka ce a dubi a shekara yaushe ne, a dubi ta ƙarshe ƙarshe, shine aka samu wannan ranar aka sa. Duk wanda yake bincike a cikin Kiristanci ya tabbatar da cewa wannan kirkiransa kawai aka yi wata rana rana a tsaka, aka gawa Kiristoci aka ce an zaɓi rana kaza ya zama. Ma anzalallahu biha min sultan. Babu a cikin Old Testament, babu a cikin New Testament. Duk wanda yake karanta Bible ya ga akwai ranar Christmas, don Allah ya gaya mana. Babu shi. Mu kuma namu a cikin Alkur'ani da hadisi, duk wani abun da muke bikinsa akwai a cikin Qur'ani, akwai a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan kasancewarsa bid'a ne a Kiristancin, shi yasa Kiristoci da yawa za ga su ba sa ma yin Kirsimas, kuma sun ce wanda ya haka ma wani ma yayi ridda. Masu tsanani daga cikin su sun ce duk wanda ya ce yau ne aka haifi Annabi Isa ko yau ne ya mutu, a maganan Easter, Easter shine ran da ya mutu, Kirsimas shine ran da aka haife shi. Su kansu suna kafirta junansu akan wannan. To shi kuma a musulunci saura da me? Shin yanzu ni yanzu ina da makwabci, ina da aboki, ina da abokin aiki, me yasa ba zan ce mishi happy Christmas ba? Me yasa ba zan saya masa wasu abubuwa, gifts, in bashi ba? Ai zaman lafiya ne, ai Annabi yana son zaman lafiya.
Ai Annabi ya koyar da mu zaman lafiya, ba haka ba ne? Kwarai da gaske Annabi sai ya koya mana. Amma ba irin wannan ne zaman lafiyan da Annabi ya koya mana ba, kuma ba ta sai ka yi wannan ne ya zama kana son zaman lafiya ba. Shi wannan harkar, abin da ya sa malamai suke ce muku ba ruwanka da shi, shine harka ce ta addini fa, ba harka ce ta zaman ƙasa ko makwabtaka ko zaman lafiya ba. Magana ta 'yan ƙasa shine kowane Kirista ya cancanci ka bashi haƙƙi na ɗan adam, ya cancanci ka bashi haƙƙi na makwabtaka, ya cancanci ka bashi haƙƙi na zumunci, ya cancanci ka bashi haƙƙi na kyautatawa a matsayinsa na ɗan adam. In za ka raba kyauta ma Musulmi, ka raba da Kirista. In za ka raba wani abu na arziki, ka raba da Musulmi, ka ba Kirista. In kana shugaba, ka yi adalci wa Musulmi, ka yi adalci wa Kirista. In kana ɗa, ka yi biyayya wa ubanka idan Musulmi ne, ka yi biyayya wa ubanka idan Kirista ne. In kana da ko menene. Shi yasa Musulunci to the extent ma ya kai ga ya halatta soyayyarka da Kirista ta kai har ma ka aure ta. Akwai soyayyar da ta wuce tsakanin miji da mata? Musulunci ya yadda maka da wannan. Amma wannan dukansu ba maganan addini a cikin, rayuwa ce ta al'ada da zamantakewa da mu'amala. A cikin mu'amala baka da shinge, duk abin da zaka kyautata mu'amala da mutum zai ce wannan mutumin kirki ne, to Musulunci lada zai baka in kai wa Kirista. Ina fata an fahimta. Amma Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja layi, ya ce nan addini na, can addinin su. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya koyi da wasu mutane, nasu ne, ba nawa ba ne. Yayi koyi da su a me? A maganar harkar addinin su. Allah kuma ya ce lakum dinukum. Ni da Allah, me fassara wannan ne? So da wani zai ji kamar ina ta, to ku fassara wannan lakum dinukum me kenan? Addinin ku naku ne, waliya din, ni kuma addini na nawa ne. Wani yana bukatan fassara ne da ƙarin bayani? Haka kowane addini yayi zaman kansa. Addinin Musulunci ba zai ce zai mamaye Kiristanci, dole Kirista ya zama Musulmi ba. A'a, Allah ya sani, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, da su ma aka fara. Allah ya sani a cikin ku akwai kafirai, akwai mu'minai. Don haka kafiri yayi kafircin sa, fa'budu ma shi'tum min dunihi. Musulmi yayi addinin sa, kuma la ikraha fid din. Amma fa kar ka shiga cikin harkar addinin su. Bikin Kirsimati, dan Allah, biki ne na al'ada ko na addini? Wannan bikin New Year din da Gregorian calendar, bikin addini ne ko kuma biki ne na al'ada? Biki ne na ƙasa ko kuma biki ne na addini? Don cewa gwamnatin Najeriya ko gwamnatin ƙasar ku kai ta karɓi wannan, daga ina ta karɓa? Daga coci ta karɓa. Haka ba za mu yi denying ɗin history yanda ya fara ba. Ba ruwan cewa wai ai gwamnati ne take, ba gwamnatin za ka lura ba, daga ina ta samo ita gwamnatin. Ina fata a fahimta. Maganar da za a jingina maganar bikin Kirsimeti, misali ka ce wa wani "Happy Christmas", cewa an haifi wani, kuma wanda ya haifun a ranan lafiya kuma na kowa da kowa ne. Wata magana ta maganar tattalin arziki, an kawo wani abu da aka ce za a raba saboda empowerment wa matasa, saboda wane ne, sai aka ce a raba matasa, wasu su je masallaci, wasu su je coci. Sai aka ce a masallacin za a raba wa 'yan unguwa kaza, har da Kirista ya halatta su shigo su karɓa. Wannan taron addini ne? A'a. In ka zo wa'azin ƙasa kana gayyato su ne? Amma in ka zo rabon kayan arziki za ka iya gayyato su.
Allah saka alkhairi.
Amma in aka je cocin su kuma ya halatta ku ce yaran ku su je. Wannan duk al'amura ne da za su ƙarfafa zamantakewa na zaman ƙasa. In meeting ne na siyasa, wannan duka ya shafi duniya ne, ko meeting na tattalin arziki, ko wane ne, da Musulmi da Kirista ba bambancin sa a siyasar Najeriya, ba bambancin sa a economy Najeriya ba. Kai ma ko da za ka zama shugaba ka danne su a wani abu ka ɗaga Musulmi, wannan kai zalunci. Dole ka ba su haƙƙin su. Amma in aka zo maganar addini, to kowa ya riƙe nasa. Jama'a, kun gane?
Allah saka alkhairi.
Wannan maganar ta Christmas, kamar yadda na ce, ana biki ne akan ranar da aka haifi Annabi Isa ɗan Allah. Allah ya ce wannan maganar fa, a yi yaƙi da wannan maganar yana cikin abin da ya sa Allah ya tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya saukar da Ƙur'ani, saboda yaƙi da wannan maganar kaɗai.
Yana daga cikin dalilan da ya sa Allah ya saukar da Alƙur'ani wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga ayoyi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ba kuma da ce waɗannan ayoyin ba? Allah ya ce godiya da yabo da jinjinawa ya tabbata ga Allah da ya saukar da littafin Alƙur'ani wa bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma bai sanya masa karkata ba. Abin da ya sa ya saukar masa shine saboda ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi a kan tashin kiyama, sannan kuma ya yi bushara ga masu imani cewa za su samu aljanna. Sai ce kuma don ya riƙa gargaɗi wa alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, waɗanda suke ce Allah ya riƙi ɗa. A ranar yaushe ya riƙi ɗan? Ranar Kirsimas. Don haka manufar zuwansa shine ya gargaɗi akan wannan maganar. Shine Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, maganar kadai su ce Allah ya haifu, ko ba su sa kwanan wata ba, ko ba su yi biki ba, ko ba a sa ma ranar wata rana ce ta event mai muhimmanci ba, Allah ce su faɗi maganar kawai ta yi girma. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Ka san girmanta? Allah ya faɗi girmanta a makwabciyar wannan sura, Suratu Maryam. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce wai Allah ya riƙi ɗa. Allah ce wannan maganar da suka faɗa, takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ce suka ce wai Allah yana da ɗa, kuma a ranar Kirsimas ya haifi ɗan. Ko ba haka ba ne? Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, ku masu faɗar wannan magana kun zo da wani abu munkaran kabihan shadida, kun zo da wani abu mai girma mai muni, shine idda, wai ku ce Allah yana da ɗa. Allah ce wannan magana da kuke faɗan, takadu samawatu yatafattarna minhu, ta yi kusa ta sa sama ta rushe, ta farfashe, ta tsatsage. Inda za a bar sama a karan kansu, in sun ji an faɗi haka, wallahi za su rushe. Amma Allah ne kawai yake riƙe su ya ce ku yi haƙuri. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ne yake riƙe sama ya ce musu kar ku fashe don wannan maganar. Amma inda za a bar su su kansu, girman da suka sani na Allah, ana ce Allah yana da ɗa, wallahi sama za ta fashe. Allah ne kawai ya riƙe ta ya ce kar ta fashe, a bar shi da magana. Wa tanshaqqul ardu, ƙasa da za ta tsage, mutane su faɗa a ciki, a yi girgizan ƙasa, kowa ya mutu. Saboda ƙasa wannan magana ta mata nauyi, saboda dama Allah ya ce an ba su amana, ko za su ɗauka, suka ce su ba za su iya ba, sai ɗan adam ya iya. Don haka wannan tsoron da suke ji, wa ashfaqna minha, ɗan adam ya ɗauka, ɗan adam ɗin yana kanta kuma ya ce Allah yana da ɗa, wallahi za ta fashe, ba za ta iya ba. Amma Allah ya riƙe ta, ce ta bari ta haƙura. Wa takhirrul jibalu hadda, duwatsu kuma da za ta faɗo, bi ma'ana wa tasqutul jibalu suqutan shadida, kamar duwatsu za su rinka rubtowa kawai suna ta watsewa, saboda wannan magana tana da girma da duk duniya bai mai iya ɗaukanta, amma ɗan adam ya ji ta kuma yana dariya. Kuma har mutumin da zai faɗi hakan sai mutum ya ce masa "Happy Christmas." Haba gafata malam, in dai ka gane me addini kuma ka gane manufar rayuwa, ya kamata ya ce za ka gane wannan. Jama'a, mun fahimta? Don haka maganar ba wata magana ba ce ta neman kawo rarrabuwan addini da rarrabuwan kai da a dama akwai rarrabuwan addini. Nan masallaci ne ko coci? To mu ya wuri ɗaya mana. Dama akwai rarrabuwan addini. Gafata malam, sunan ka wane? Gafata malam, sunan ka wane? Abubakar.
To gata malam, canja maka suna mana, sa maka Marcus. Na ce ko daga suna ma muna bambantawa. Gabata malam, me sunanka? Abdulkadir. Gabata malam, zan canja maka. Ka yarda? To ashe dukkanmu mun sani akwai bambancin addini tun daga haifuwanmu. Ka zaɓi suna, sun zaɓi nasu, kuma ka kira su da nasu, kana girmama su da shi, baka ce su canza su bi naka ba. Kuna tashi ranar Lahadi za su je su yi ibada, ranar Juma'a za ka yi ibada. In ana so a hana cewa kwata-kwata ba za a yi bambancin addini ba, to duka mu mu koma coci ko su su dawo masallaci. Zai yiwu? Su riƙa sa irin sunayen mu, mu sa nasu, zai yiwu? Mu fasa addini mu mu koma nasu, zai yiwu? Tunda ba za a yi haka ba, a samu abubuwan da za a rarraba. Don haka an raba masallaci da coci, an raba sunaye, an raba lokaci, to sai a raba a wurin bukukuwa ma, kowa yi nasa. Jama'a, an gane?
Shikenan.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wa musulmi ya shiga cikin harkar bikin da ba na musulunci ba. Idan kuma ka ce wa mutum happy kaza, to kana taya shi murna ne akan bikin. Kamar mutum ne ya fito daga coci sai ka ce happy church services. To gara ma happy church services akan ka ce mishi happy. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Mu wallahi ba manufar mu bace wai mu kawo wani abu daban da za mu yi dividing al'umma da za mu kawo. A'a, mu manufar mu shine a ƙara zaman lafiya, amma kowa ya fahimci ina ne inda nasa yake.
Kawai.
Kowa ya fahimci inda nasa layinsa yake. Shi yasa mu a addinin Musulunci misali muke ta ƙoƙari mu fahimtar da Kiristoci su gane mu fa yanda muka ɗauki Ubangiji da yanda muka ɗauki annabi mu ya ɗan bambanta da yanda su suka ɗauka. Yanzu su a wurinsu Kirista zai iya fitowa ya zagi Allah kuma ya kwana lafiya. Kuma Annabi Isa ɗan Maryama, Kirista zai iya fitowa ya zage shi kuma ya kwana lafiya. Dukkan ku ba ku manta ranar da Obasanjo ya zagi Annabi Isa ba. In ku kun manta, ni ban manta ba. Ranar da Obasanjo ya ce even Jesus Christ cannot fix Nigeria, haka ya faɗa wallahi. Ya ce kuna ta gani wai ina ta ƙoƙari, ba ku ganin ƙoƙari na, ko Annabi Isa aka so. Yanzu wannan ba zagi ba ne? Musulmi ya isa ya faɗi haka? Mu fa a musulmi in ka faɗa wa Annabi Isa haka, hukuncin ka kisa ne fa. Duk da cewa mu a wurin mu bai kai Ubangiji ba, annabi ne, amma wallahi ka ce wai Annabi Isa ba zai iya kaza ba, wallahi ka zama kafiri, kuma hukuncin ka kisa ne. So da mu ba ma wasa da annabawa, su kuma har Ubangiji suna iya wasa da shi kuma su zauna lafiya, kuma he still remains a valid Christian. Ko an kafirta saboda ya ce haka. Jonathan shi ma ya yi haka. Dukkansu, duk wani wanda ya shahara zai iya zuwa ya zagi Allah ko ya zagi Annabi Isa ko ya ce kaza, kuma ba za a ce komai ba. Mu kuma ba haka ake yi ba. Mu ba haka ake yi ba. Don haka ya kamata dukanmu mu gane akwai fa inda ake da red lines wanda mu ba a shiga, sai su gane, mu ma sai mu gane, sai a ƙara zama lafiya. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? To gaɓar zance ta ƙarshe ita ce malamai abin da suke faɗa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi dogon bayani a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim da kuma tambayoyin da aka yi masa kamar da yake cikin Majmu'ul Fatawa akan maganar bukukuwa irin wannan. Yace musulmi kar ya shiga cikin harkar bikin. Kai kar ka yi celebrating, kar ka taya wanda zai yi celebrating, kar ka shiga cikin harkarsa. Idan mutum ya baka kyautar wani abu, wannan ai ba ka taya shi wani abu ba ne, kai kana iya karɓa. Saboda musuluncinmu yana koyar da yanda za ka sa wa mutum farin ciki. Idan ya baka abu ka ƙi karɓa, akwai wulaƙanci a ciki. Don haka in ya baka biskit, ya baka Maltina, ya baka wane ne, kana iya karɓa. Saboda Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Menene ba za ka ci ba? Shine abin da ya yanka saboda bikin ranar. Shi kuma wannan ya shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah, shi yasa ya haramta. Don haka wancan am din wa ta'amul ladina utul kitab hillul lakum makhsusun ne bi cewa Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah. Amma kai ba za ka saya ka bashi ba, saboda in ka bashi kai kai initiating. Amma in shi yayi initiating ya baka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kin karɓan kyauta a wurin kowa. Kiristoci da yawa sun bashi kyauta kuma ya karɓa. Ina fata an fahimci wannan. Sannan mutum ba zai ce maka Ba za ka ce masa Happy Christmas ko Happy New Year ba. So da New Year ɗin New Year ɗinsa ce, kai ba taka ba ce. Ina fata an fahimci wannan. Abu na gaba shine, shin ya halatta yin amfani da wannan kalandan? Eh, ya halatta. So da imposing ɗinta aka yi a kanka, wannan kuma bai sa wai ya zama ka zama ka shiga cikin addinin ba. Ɗazu na faɗi cewa in dalili ya sa aka gayyace ka a coci, ya halatta ka je. In ka je ɗin sai zama ka zama Kirista? Na fata an fahimta. To haka shi ma don ka yi amfani da wannan kalandan bai zama ka zama Kirista ba. Amma inda za a gane matsala shine ka ajiye kalandan Musulunci, shine problem ɗin. Ya zama ba ruwanka da shi kuma ka riƙe wannan, a'a, shine abin da aka hana. Sannan ya zama kuma kana sane da cewa wannan abun fa ba naku ba ne, nasu ne. To amma tun da ƙasa ɗaya muke, ba dole sai an yi amfani da kalandar mu ba, a ci gaba, ba dai kalanda ba ne. Amma in ka tashi events naka kai kuma na musulmi, kuma ka zo ka riƙa amfani da wancan ka bar na musulunci, a to wannan kuma kayi abun kunya. Ina fata an fahimta. Ka zo maganan wa'azi, mu zo maganan ɗaurin aure, ka zo maganan wani ma har zakka fa, zakkarsa in ya zo shi ma da April yake amfani, wa watan April ya ƙare, me April kuma? Ai shiririta ne, saboda kwanan watan ba iri ɗaya ba ne. Ana kirge ne. Idan ka yi amfani da Gregorian calendar, ranar 30 ga watan April, ranar da watan ya ƙare, a ranar ne ka ba da zakka. To idan an zo na baɗi fa, ba sai an zo 30 ga watan April ne kafin fa zakkan ka yi ba, ya yi da kwana 11. Kaga ashe da na musulunci zaka rinka amfani don shi ne daidai. Sannan da shi ake amfani wajen mutuwa a wajen mace in za ta yi takaba. In za ka yi kafara da shi za ka yi amfani. In an zo Ramadan da shi za a yi amfani. In an zo aikin hajji da shi za a yi amfani. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj." Wannan shine kwanan wata ga mutane da kuma harkar addini, lil hajj wal hajj. Linnas zai iya amfani a harkokinka na duniya, wal hajj da kuma harkokin addini. Ina fata an fahimta. Sannan tambaya ta gaba ita ce, shin idan mutum ya shiga ciki menene haɗarinsa? Ya ce ma wani ya shiga cikin harkar, ya je a yi bikin da shi, ya je a yi wane ne, wannan malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suka ce in mutum ya je wurin bikin Christmas ko je bikin New Year, akwai malaman da suka ce ya kafurta. Sun yi laifi? Aya suka gani da hadisi, kuma haka suka gane fassarar su. Amma ni bana da wannan fahimtar. Ba za a ce mutum ya kafirta ba sai dai in yayi itikadi, wannan kuma daban. Amma in kawai don neman a'a shi ya ɗauka haka ne za a zauna lafiya, haka ne za a yi wane ne, siyasar ce ta sa dole sai ya yi haka, wannan shi kenan ya yi, ba za a ce ya kafirta ba, amma laifi ne. Amma in a cikin aƙida sai na gani wannan ma daidai ne, musuluncin ma daidai ne, abin da lahira na sa'a ne, lahira ai na mai rabo ne, to wannan kan kafiri ne lamba ɗaya. Lahira ba na mai rabo ba ne. Na ba ta an gane wannan. Sannan kuma dalilin da ya sa ya haramta ga musulmi ya shiga cikin wannan harkar ta biki wanda yake ba na musulunci ba, dalilan suna da yawa, ga kaɗan daga ciki. Na farko, addinin musulunci kamar da na ce yana da nasa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai da ya canja ranakun da ake festivities gaba ɗaya. So da ya zo ya samu suna da ranakun da suke bukukuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanen Madina ya ce, tun da kun sa na zama shugaba, to faqad abdalallahu lakuma khairan minhuma. Allah ya canza muku wannan da nasa. Wancan da kuke ku bari, ganawa wanda na zo da shi. Sai ce ranar Idul Adha da kuma Idul Fitr, sannan kowane sati na ranar Juma'a. Kaga musulunci ya zo da nasa daban. Dalili na gaba shine ƙauna da za ta iya kaiwa har ka riƙa shiga cikin harkar su, harkar addinin su. Wannan shine wala'in da aka hana a musulunci. Kuma akwai alwala'u wal bara. Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk wanda ya ji cewa ya jibinci nasu, to ya zama nasu, shi ba nawa ba ne. Kar ka Ɗauka fa wai Allah yana wani matuƙar buƙatar ka ne, wai shi yasa dole ai ta lallaɓa ka. A'a, dole a gaya maka gaskiya. In zaka je, ka je, Allah ya bar musu. Kuna gane maganar? Da wani zai gani kamar me yasa bara a ce kaza ba, bara a ce ba. In kana so ka je kai kayanka, amma Allah bai son ka. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ba wani buƙatar lallaɓawa wallahi, wanda yake so yayi, wanda yake so ya bari. Mu ma da muke yi mun ji muna so ne. Kai da ka ji baka so, wallahi ka je abun ka, ba mu yi asarin komi ba. Babu ranar da ba a ridda a duniya. Musulunci ya taɓa raguwa? Mutum ɗaya za ka fita, amma 1000 kuma za su shigo ciki. The fastest growing religion a duniya shine addinin mu musulunci. Kai kana gani musulunci bai maka ba, za ka ɗan gwada wancan. Wasu kuma yanzu suna ta neman ina musuluncin yake su karɓa, har a filin ƙwallo.
Wallahi.
Wallahi sun taso daga Brazil, sun yi niyyar za su je ƙwallo su yi shashancinsu su koma, suna ta tsaki an hana su shan giya, an hana su wane ne, suka ce za su je ziyara su gaya masallaci yake. Suna shiga ba su fito ba sai da la ilaha illallah. Kana nufi dole sai mun riƙe ka, ka je abunka wallahi. Sannan dalili na gaba shine manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin hadisi, wani bawan Allah ne ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ni na yi bakance akan zan yi yanka a wani wuri. Ya faɗi sunan wurin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa ka ce sai a wurin za ka yi? Sai ce, ni dai na ce a wurin zan yanka raƙuma. Sai Annabi ya ce, to yanka, cika alkawarin bakance dai dole ne, amma sai mun ji a me yasa za ka yi a wurin. Sai ce, hal fiha wasanun min awsanil jahiliyyati tu'bad ayyu'bad? Yace akwai wani abun bautan gunki ne a wurin tun lokacin jahiliya? Yace a babu. Yace hal fiha idun min a'yadihim? Akwai wani biki ne da ake yi nasu na musamman? Yace a'a. Sai Annabi sassa ya ce, aufi bi nazari, ka je ka cika. Abin da yasa na ce maka kar na maka waɗannan tambayoyi shine musulmi ba zai cika bakancen da yayi akan saɓon Allah ba, kuma musulmi ba zai cika bakancen abin da ba zai iya ba. Fa innahu la nazara li ma'siyatillah wa la nazara fi ma la yamliku Ibnu Adam. Babu bakance akan abin da ba za ka iya ba, ka ɗora wa kanka wahala, babu wannan. Babu bakance kuma akan abin da wato ya saba ma Allah. Yana nufi kenan idan ka je kai a inda suke idin su haramun ne, nan ba zan barka kai ba. To kaga wancan shi ba zai je yanka ne kaɗai a wurin ba tare da niyyar su ba, amma tunda suna yi a wurin kar yayi. To kaga kai ma kar ka shiga cikin harkar kwanan watan da za har zaka taya su murna ko kai wane ne. Wannan shine malamai suka yi istinbati, suka ce ya nuna cewa bai halatta ba mutum ya yi participating a cikin wannan harka. Don haka duk masu tambayoyin mu a yau kan ai na fito da ita fili, ba sai ka sake dagon tambaya ba. Don haka matsaya ta kenan, wanda Allah ya sa ya fahimta ya yarda da ni, wanda bai fahimta ba ina masa bankwana daga yau, ba sai ya sake tambaya ta ba, ya riƙe fahimtarsa, ni ma ya riƙe tawa. Kuma babu dole a cikin fahimta wallahi. Ni kuma abin da nake ji shine wani maganar dogon tambaya ma akan wani abincin Christmas, abincin wane ne, ni ba yunwa nake ji ba balle a ce sai na ci. Ni ba kwaɗayin nama nake ji balle a ce sai na ci. Ni ba wane ne ba balle ma ka tsaya kana ton tambaya wani wane ne wane ne. In wani ya baka abincin nan, ka ɗauka ka ba wani ya ci, in ka ji kana jin kyama ba sai ka tsaya kana ton dogon tambaya ba. Amma ka ɗauka ka zubar, wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ida'atul mal. Sannan ka wulaƙanta shi, zai baka abu ka ce a ba zan karɓa ba saboda a wannan kuma wannan shine extremism din, ba mu yarda da wannan ba. Mutum zai baka ce a ni musulmi ne, haramun ne in karɓa, a ba wannan ba. Sai ka faɗi magana mai kyau, saboda Allah yana so a faɗi magana mai kyau. Allah ce wa qulu lin-nasi husna, ku rinka ga wa mutane kalma mai kyau. Kai dai kawai ka rinka nuna musu cewa wannan bambanci ne na addini, kuma cikin magana mai kyau, ba tare da sai ka faɗi magana da za ta ɓata rai ba, balle ta tada hankali. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.